Abu ne da ake yi saboda ka san idan ka zama desperate akan abu, so kana iya yin komai akan shi. So takara ce da nake mata kallon kawai ana yi ne don a nuna cewa ni ma na shiga ballot paper, na yi takara. Amma ni mu ba mu ɗau takararsa wani abin fargaba ko wani threat a cikin wannan zaɓen da za a yi na 2023 ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Sanusi Hassan, wanda aka fi kira da Abba Najiya, ɗaya daga cikin mataimaka na musamman ga Alhaji Atiku Abubakar a kafafen yada labarai na zamani, social media kenan.
Da me da me ne suka sanya kuke da ƙwarin gwiwar cewa Atiku zai kai labari?
Abu na farko dai shine dogaro ga Allah. Kasancewar Alhaji Atiku Abubakar shine ɗan takara da ya fi kowanne ɗan takara a Najeriya yawan yin takarkari. Wannan ya sa muna da hope da kuma yadda cewa Allah ne ke badawa. Shi yasa ma har yanzu yake nema, yake neman kuma sahalewar al'ummar Najeriya. Shi kansa wannan taking long time ɗin kana nema yana nufin cewa mutum yana da experience kenan, kamar ƙwarewa aiki da kuma dedication na cewa abin da yake yi abu ne mai mahimmanci, abu ne kuma da yake son ya samu don ya taimaki al'ummar Najeriya.
Ƙwarewa.
Kamar yadda a shirye-shirye da yawa da ya yi hira da 'yan jaridu za ka ji yana faɗar ɗaya daga cikin dalilinsa da yake fatan Allah ya ba shugabancin Najeriya shine ya ga ɗan talaka kamar shi, shi ma ya zama wani abu, ya samu aikin yi ko kuma ya yi kasuwancinsa ko makamancin haka. So muna da ƙwarin gwiwa musamman a wannan karan 2023 da muke samun goyon baya daga kowane ɓangare na Najeriya, daga kowace jam'iyya, domin yana mai tabbatar maka cewa kusan kowace jam'iyya ma yanzu a Najeriya suna za ga wani ɓangare na jam'iyya yana goyon Alhaji Atiku Abubakar baya don ganin ya samu nasara an kawo ci gaba ga al'ummar Najeriya.
Wasu na cewa jam'iyyar ku ta PDP ta yi tsawon shekaru inda ta kai ƙasar nan cikin rami. Yanzu APC ta ɗauko gyara, kuma kun taso kun ce kuna ganin kamar gyaran bai yiwu ba. Kana ganin 'yan Najeriya za su yarda da ku?
Alhamdulillah, idan ana maganar ko kawo gyara ko lalacewar Najeriya, ina ganin duk ɗan Najeriya ya yarda cewa ba a taɓa samun wani lokaci da ƙasar ta shiga cikin wani hali na rabuwar kai, yau Bahaushe bai yarda da Bafulatani ba, Inyamuri bai yarda da Bayarabe ba irin wannan karan a Najeriya. An samu tsadar rayuwa, an samu rashin zaman lafiya, abubuwa da yawa wanda internationally ma sai kai ɗan Najeriya ne musamman a wasu ƙasashen ya zama abin kunya ko kuma abin tsoro don halin da ƙasar ta shiga. Wanda a lokacin gwamnatin PDP duk ba a shiga irin wannan halin ba. Abin da za ka duba, ɗaya daga cikin su ko kuma yawancin masu ma faɗar wannan magana 'ya'yan jam'iyyar PDP ne, wanda PDP ce ta musu riga ta musu wando. So wannan ba gaskiya ba ne, domin duk ɗan Najeriya yanzu idan ka tambaye shi cewa a wane lokaci ya fi samun walwala da wadata da kwanciyar hankali, zai tabbatar maka da cewa lokacin gwamnatin jam'iyyar PDP. So babu magana wani gyara, saboda in ka duba wanne sector ne a wannan gwamnatin ta jam'iyyar APC ta gyara wanda jam'iyyar PDP ba ta yi abin da ya fi haka ba. So har yanzu a gurin talakan Najeriya sauƙin rayuwa, ci gaba, zaman lafiya, ilimi, tattalin arziki, PDP is the best, kuma PDP ce tafi ba su irin abin da suke da buƙata.
APC ta ce ta bayan Boko Haram kuma ta yi yaƙi da cin hanci da rashawa.
Magana yaƙi da cin hanci da rashawa, ga shi yanzu muna ciki, kana ji ya ana kama bankuna ma da sauransu akan yaƙi da cin hanci da rashawa. An ba taɓa wata gwamnati da aka ci hanci da rashawa har ma da fincin hanci da rashawa irin wannan gwamnatin ta jam'iyyar APC ba. Magana kuma yaƙi da Boko Haramun, ya alhamdulillah mun ga abubuwa da yawa, amma har yanzu akwai Boko Haram a Najeriya, kuma musamman mu da muke North West, kaga irin halin da aka jefa al'ummar mu na bandit, wanda a lokacin gwamnatin jam'iyyar PDP duk babu irin waɗannan abubuwa. So in Allah da idan gwamnatin mu ta zo, cin hanci da rashawa, maganar banditry na kidnapping da ake yi da kashe-kashen al'umma, sata shanu da sauransu a ɓangaren zaman lafiya, insha Allah duk za a kawo ƙarshen wannan abubuwa.
Wasu na cewa ɗan takararka na fargabar yin takara da ɗan takarar jam'iyyar NNPP musamman a nan yankin Arewa.
Har ma an ce watakila wannan ne ya sanya kwanaki aka jiyo yana cewa akwai magana tsakaninsu. Wai da gaske ne kun tsorata da shi Rabiu Kwankwaso?
Ka san wani karin maganar Bahaushe ya ce duk wanda ya riga ka kwana zai riga ka tashi. So maganar ma a ce Alhaji Atiku Abubakar yana shakka ko tsoron wani ɗan siyasa, ba wai wani ma mai takara ba, bata taso ba. Ba wani mutum da Alhaji Atiku Abubakar, by looking, kana kallon sa ka san baya tsoron kowa, ballantana a ce ai ya ji tsoron wani ɗan takara. Sannan cewa wani ɗan takarar jam'iyyar NNPP ana tsoronsa har ana cewa ana tattaunawa da shi. Na faɗa a lokuta da yawa a social media cewa tabbas ana zama da shi, ana tattaunawa da shi. Kawai yana denying ne saboda magoya bayansa ko makamancin haka, amma mu mun san ana yi. Ba mu kaɗai ba, har wata jam'iyyar ma tana zama da shi.
Yanzu kai ya kake kallon takarar shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso?
Takararsa daidai take da sunan jam'iyyarsa, Gwari. Abu ne da ake yi saboda ka san idan ka zama desperate akan abu, so kana iya yin komai akan shi. So takara ce da nake mata kallon kawai ana yi ne don a nuna cewa ni ma na shiga ballot paper, na yi takara. Amma ni mu ba mu ɗau takararsa wani abin fargaba ko wani threat a cikin wannan zaɓen da za a yi na 2023 ba. Illa kawai muna da kai lokacin da kake gani muna ta magana cewa ya zo a haɗa kai, wanda da mu da manyanmu duk an ƙoƙarin nusar da shi akan haka. Shine kawai gwamnatinmu daman gwamnati ce da za mu yi gwamnatin haɗin kai da za ta haɗa daga 'yan kowace jam'iyya. So muna ganin cewa mutum ne da ya kamata ya zo shi ma ya tafiya nan da shi, kasancewar a wancan zaɓen na 2019 mutum ne da yana cikin tsarin nan, a 2003 yana cikin tsarin nan, 2007 yana tsarin nan, 2011 yana cikin tsarin nan.
To wai akwai wasu manufofinsa ne da kuka gamsu da su?
It's not about maganar manufarsa ko makamancin haka. It's about ita siyasa kullum kana neman mutane ne. Mutum ko da ƙuri'arsa ce shi kaɗai kana da buƙatarsa. Ballantana wanda misali ya yi gwamna, ya yi minista. So muna ganin cewa maimakon a zo a gama zaɓe, mu ci zaɓe, mu kafa gwamnati babu shi, ya zama cewa kamar yadda yake faɗa a 2019 ya ce baƙin cikin samun aikin yi ake masa. So mu fatan mu ya samu wannan aikin yi, ya zama cewa ya zo cikinmu an yi nasara da shi, ya samu wannan aikin yin da yake fatan samu, wanda insha Allah yana mai tabbatar maka zai iya shigowa cikin wannan tsarin, kuma za mu yi gwamnatin haɗin gwiwa wacce za ta haɗa da kowane ɗan wace jam'iyya.
Tunda kuna fatan ya zo a yi tafiyan nan tare, wai ƙuri'unsa da na mabiyansa kuke kwaɗayi, ko kuma a wasu manufofi ne da shi da kuke ganin in an haɗa da naku za su ba 'yan ƙasa wani sakamako mai kyau?
Manufa ai ba ka gaya Alhaji Atiku Abubakar manufa ba. Idan ka duba duk cikin 'yan takarkarin nan, ba wani ɗan takara da ya fito ya gaya wa duniya cewa ga matsalar nan, saboda ita manufa ma sai ma ka san meye matsalar al'ummar da kake son ka shugabanta. Na farko, idan ka duba tsarurrukanmu na kamar misali haɗin kan al'ummar Najeriya, maganar tattalin arziki, wanda duk duniya ta yarda cewa Alhaji Atiku Abubakar ƙwararre ne a ɓangaren tattalin arziki da shi kansa haɗin kan al'umma. Shi sa in ka dubiye shi, shi kansa, ma'aikatansa da kuma abokanan mu'amalarsa, za ka tabbatar da cewa tabbas Alhaji Atiku Abubakar zai iya haɗa kan al'ummar Najeriya. So ba wai it's not about manufa, it's about ƙoƙarin wannan haɗa kan al'ummar Najeriya. Shi sa muke neman kowane ɗan takara. Ƙoƙari ne na haɗa kan al'ummar Najeriya. Shi sa ka ana kiran Alhaji Atiku Abubakar the unifier. So muna son ya tabbatar yes, he is the unifier. Shi sa muka ce to kowa ma ya zo a tafi da shi.
Amma ba wai ce a shekarar 2019 shi ne haɗa muku jama'a a Kano har taron ku ya armashi, wanda kuma a wannan karan sun ce bai yi armashi ba.
No, maganar cewa ko tara jama'a ko rashin tara jama'a, ita siyasa ba is not about campaign ko kuma wai turn out na campaign, ka fahimce ni? Ya danganta da lokacin zaɓe mai wane sakamako aka iya samu. Muna ganin yau tafi jiya gaskiya.
Amma shi ma ya muku tayin cewa idan kuna so a yi majan nan ku taho jam'iyyarsa.
So ai ka san Mutum ne ba za ka hana shi ya faɗi ra'ayinsa ko kuma ya faɗi abin da ke zuciyarsa ba. Na tabbatar ko shi in ka tambaye shi personally ba da kyamara ba zai gaya maka kawai wasa yake, amma maganar cewa Alhaji Atiku Abubakar ya bi shi ko ya dawo jam'iyyarsa, musamman ma maganar dawo jam'iyyarsa, ai ka san ba abu ne mai yiwuwa kasancewar mu ne da rinjaye insha Allah.
Akwai rigingimu na cikin gida a jam'iyyar ku tun daga mataki na jiha a wasu jihohin da kuma mataki na ƙasa. Ba ka ganin hakan zai zama muku wani sartse?
In Allah ya ba zai zama ba. Eh, shi rigingimu na sha faɗa ko a baya idan kana bibiyar rubutuna cewa ok, rigingimun da suke cikin jam'iyyar PDP minor ne, suna da karanci idan ka kula da rigingimun da za su iya tasowa jam'iyyar APC. An lokaci ya zo. Kaga babban jam'iyyar da muke adawa da ita ita ce APC, wanda take da ɗan takara Ahmad Bola Tinubu. Kullum jam'iyyar za ga a cikin rigima take, wanda yanzu dalilin rigimarsu an ma manta da cewa a jam'iyyar PDP an samu rabuwar kai na wasu gwamnoni ko makamancin haka, wanda gwamnonin mun san yanzu haka sun rabu, wasu sun goya mana baya, wasu kuma sun yi wani tsari daban. Yanzu idan ka kula ko a yau na ji gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana gaya wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari magana, yana masa biki irin na siyasa, wanda wannan kadai ba ƙaramin naƙasu ba ne ga ita jam'iyyar APC. So maganar rigimar
Ba ka ganin wannan fafutuka ce ta ceto talakawa daga cikin wahala?
Maganar ceto talakawa, ai talakan ya gaya musu. An yi abubuwa da yawa. An yi yajin aiki na university akalla wata 8. Baka taɓa jin muryar wani gwamna ya fito ya yi magana ya ce me yasa ba kwa karatu ba. An samu matsalar inflation, ba wani gwamna da ya damu da cewa ana samun hauhawar farashi, ba abin da ya dame su. Ana kashe mutane, ana baka taɓa ganin ɗaya daga cikin gwamnonin nan ya kai ƙarar gwamnatin tarayya akan cewa ba mu matasa ko kuma da mu da ƙannanmu ba mu koma makaranta ba sai akan wannan buƙatar su. Kuma wannan ba fafutuka ce akan talaka ba, fafutuka ce akan cewa kawai sun tara kuɗin da za su sai ƙuri'ar talaka su sake jefa shi a wahala. In za ka tuna kwanaki akwai report da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta fitar na cewa akwai gwamnoni da suka tara kuɗi cash a gidajensu saboda tunkarar zaɓe. Alhamdulillah, shugaba Muhammadu Buhari ya yi maganin su, wanda in za ka tuna ko da zai na kalla a social media cewa ministan sufurin Najeriya har da kai ƙirji yake yana cewa su suna da kuɗi, suna da kuɗi, don haka su za su ci zaɓe saboda su masu kuɗi ne.
Amma ya yi ƙarin bayanin cewa yana nufin taro mai taro mai sisi da suka nemi cewa a zo a haɗa tallafi wani yake
Ba ai idan mafaɗin magana wawa ne, ai majiyinta ba wawa ba ne. Su mun san me yake nufi. Yes, suna da kuɗi, amma yanzu fito da kuɗin.
Idan Alhaji Atiku Abubakar ya nasara, me 'yan Najeriya za su sa rai?
Abu na farko, aikin yi. Kamar yadda ya alƙawarta zai fara boosting ɗin economy da samar da aikin yi da about 10 billion dollar, dala biliyan 10, wanda ya faɗi yadda za a samu dala biliyan 10 nan na ta hanyoyi daban-daban, wanda wannan kuɗin daga lokacin da suka shiga tattalin arzikin Najeriya, to za ka ga matasanmu sun samu aikin yi. Sannan ya yi alkawarin shigo da masu zuba hannun jari, masu kamfanonuwa, ta yanda ɗan talaka zai yi karatu ya samu aikin yi, arziki wadata a ƙasa. So ina mai tabbatarwa da 'yan uwana matasa da al'ummar Najeriya cewa zaɓen Alhaji Atiku Abubakar alkhairi ne. Alhaji Atiku Abubakar yana nufin 'yan Najeriya da alkhairi. Alhaji Atiku Abubakar zai samar da aikin yi, zaman lafiya bi idnillahi zai wadata, tattalin arziki zai gyaru, hanyar harkar sufurinmu, misali aikin jirgin ƙasa da ake yi daga Kano za a tabbatar da an ƙarasa. Jirgin ƙasa zai tafi daga Kano zai tafi zuwa Borno, daga Borno za ka tafi Lagos, daga Katsina za ka tafi Sokoto, daga Sokoto za ka je Lagos, ko ina za a yi connecting ɗin shi. Sannan za a gina universities domin ya zama cewa ilimi ya wadata ga al'ummar Najeriya. Sannan a ɓangaren harkar lafiya, in Allah yadda, za a kula da ɓangaren harkar lafiya domin iyayenmu mata da matanmu su dinga haihuwa cikin kwanciyar hankali da wadatar lafiya a ƙasa, da duk dai wani ɓangare da ka sani na rayuwa. Insha Allah Alhaji Atiku Abubakar gwamnatinsa za ta kula da shi. Sannan matasa su sani da mata, 'yan uwanmu mata, iyayenmu mata, Wannan ne karo na farko a tarihin siyasar Najeriya da wani ɗan takarar shugaban ƙasa ya tabbatar wa da 'yan Najeriya cewa zai ba da kaso 60 cikin 100 na muƙaman gwamnatin shi ga mata da matasa. Ina mai tabbatar muku Alhaji Atiku Abubakar mutum ne da an masa shaidar cika alkawari, a duk lokacin da ya magana zai cika wannan alkawarin da ya ɗauka.
To me saƙonka na ƙarshe?
A ƙarshe, ina kira ga al'ummar Najeriya su guji faɗawa hannun azzaluman mutane, mutanen da suka jefa Najeriya cikin wannan yanayin. Kada su faɗa hannun mutanen da suke da ƙabilanci, mutanen da a baya sun sha faɗa su ba su ma yarda da Najeriya ɗaya ba ce, mutanen da a kan kansu ba su san. Ina kalla ɗazu ɗan takarar jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu ya zo ana national anthem, amma ya ma manta hannu ake ɗora haka kawai ya ɗaga wani irin kwagirin nan sama, sai da tsohon gwamnan jihar Edo ya masa magana ya nuna masa ma yanda ake so. Irin wannan shugaban ƙasa ake son mu zaɓa, shugaban ƙasar da lafiya bata ishe shi ba, shugaban ƙasar da a baya ya ci mutuncin al'ummarmu ya wulaƙanta mu, shugaban ƙasar da mun ji duk wanda ya mu'amala da shi zai gaya maka cewa ana magana da shi kana gamawa ya manta da ita. Al'ummar Najeriya, 'yan uwana mata da matasa, mu fito mu zaɓi Alhaji Atiku Abubakar domin goben mu ta kyau, domin tabbatar da Najeriya kan tsari mai inganci, tsarin tabbatar da tattalin arziki, tsari na samar da aikin yi ga matasa. Sannan ku sani Alhaji Atiku Abubakar shine mutum ɗaya tilo a Najeriya da ya fi kowane ɗan siyasa samar da aikin yi. Sannan a ɓangaren addininmu na addinin Musulunci, Alhaji Atiku Abubakar shi kaɗai ne ɗan siyasa ɗaya tilo da ya gina masallatan Juma'a aƙalla guda 114 a faɗin Najeriya. Kuma masallatan nan aƙalla suna da islamiyoyi da ɗan talaka kamar ni yake karatu kyauta, karatu na zamani da karatun addini a aƙalla islamiyya guda 80 kuma kyauta. Wannan shine Alhaji Atiku Abubakar, shine mutumin da yake fatan samun ragamar shugabancin Najeriya don ya ci gaba da tabbatar da ayyukan alkhairi ga al'ummar Najeriya. Wassalamu alaikum.